Muna farawa da sunan Allah, buwaye gagar misali, mai kowa mai komai, ya Allah muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da siffofinka maɗaukaka, ka riƙo da hannayenmu, ka saita harshunanmu, ka yi mana jagoranci mu sauke nauyin wannan shiri na Baba Suda.
Sarkin Labari.
A cikin shirin za ku ji.
Ta za a ce lokacin biki ma sai na taimaka masa da abin da zai aure ni ma, kuma bayan in an shiga ciki ma ya ce dole sai an wani? A gaskiya ba zai yi ba, saboda ai haƙƙin duka yana gurinsa ba a guna yake ba.
Son samu na fi son mace mai sana'a, ba wai da taimaka min ba, kuma ba wai ta yi min wani abu a cikin gida na wai da amfani da wani, a'a, ba haka ba ne ba.
Su kuwa wasu mata cewa suka yi binciken wayar miji ya zama dole, tunda dai wai amanarsa aka ba su, kaga kenan kulawa da shi ta zama dole.
Ina ɗaukar wayarsa ina ganin hira, ta ganin hira da mutane da 'yan matansa suna hira, amma duk ranar da na ga wannan, gaskiya ni da mijina yana samun matsala saboda ba shi da abincin rana a ranar.
Yau dai batun babba ne, domin ba su kenan ba, akwai fanninmu na lafiyar jarirai, ku dai ku dakace mu. Marabinmu. Karatun labarai a taƙaice yau ma dai shine zai buɗe mana shirin daga bakin Zainab Aminu Bakori.
Majalisar Wakilan Ƙasar nan ta dakatar da hukumar kula da jami'o'in ƙasar nan NUC kan aniyar da suke da ita na ƙarin kuɗin makaranta a dukkanin jami'o'in ƙasar nan. Sani Aliyu Madakin Gini na jam'iyyar NNPP ne ya gabatar da ƙudurin a Talatan nan, wanda kuma 'yan majalisar suka amince da ƙudurin. Yanzu haka dai wasu daga cikin jami'o'in ƙasar nan sun riga sun fara karɓar kuɗin ƙarin makarantar daga hannun ɗalibai. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya buƙaci ƙarin ayyuka a jami'o'in jihar nan daga hukumar kula da asusun tallafawa jami'o'i da manyan makarantu a ƙasar nan TETFund. Hakan ya biyo bayan wata ziyara da gwamnan ya kai ofishin hukumar da ke Abuja da nufin neman ƙarin gudunmawar ayyukan hukumar a jami'o'in jihar guda biyu, ta kimiyya da fasaha ta Wudil da kuma jami'ar Yusuf Maitama Sule, don inganta harkokin ilimi a jami'o'in jihar. Ta cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya ce gwamnan ya bayyana cewa ƙoƙarin gwamnati na inganta ilimi a jihar zai kai ga gaci ne idan suka samu dukkanin haɗin kan da ya kamata daga hukumar ta TETFund. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
An gaida ziyar mutan Bakori. Da haka kuma za mu je ga saƙonnin ku da kuka turo a kan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya duba a kan yadda wasu matan idan an sake su suke cewa suna zaman 'ya'ya, su kuma gallabi matar mijin. Daga bakin jakadiya Sa'adatu Shu'aibu.
Za mu fara da saƙon Jabir AS Fulani Bunkure, inda yake cewa mata iyayenmu, zaman aure sai haƙuri, domin kuwa rashinsa ka iya jawo mutuwarsa. Shi kuwa wannan saƙon cewa ya tab, ai babu amfanin sakin idan ba za ta bar min gida ba, saƙo daga Ismail Difes Kura Makera. Kina gama idda za ki bar min gidana, saƙo daga Awwal Mai Shayi Ikira jihar Kaduna. Haba baiwar Allah, an sake ki amma ba za ki tafi gida ba, lallai ba zuciya, ni dai ban yadda da haka ba. Sako daga Musa ɗan baiwa Kura Fegin Malu. Saƙon Jafar Ikana da ke garin Bunkura kuwa cewa ye, Allah ya kyauta, ni dai kan ba za ta zauna a gidana ba, ballantana ta yi min silar korar ɗayar. Ba wani zaman ‘ya'ya, kawai wayan a mai da ita ne. Sako daga anti mai lalle ‘yan shana. Baba Suda, kawai ta yi haƙuri, Allah ya raya mata ‘ya'yanta. Amin. Sako daga Halima Ƙarfi ‘yan Shinkafi. To da yiwuwar ba ta da gidan mahaifi ne, in ji saƙon Aliyu Tayar Idris. Tabɗijan zaman ‘ya'ya kuma, Allah ya kiyaye, kana saki na gidanmu zan tafi wallahi, zaman ‘ya'ya? Sako daga Hassana Rufa'i Shekara. Za mu karkare da saƙon Sagir Saga ‘yar gaya, inda yake cewa ina ba zai taɓa yiwuwa ba, a gidana zaki zaman ‘ya'ya bayan mun rabu?
To sanni Sa'adatu sa'ar mata. Jigo rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne akan yadda yanzu samari suka ce su fa san ba za su yi soyayya da cima zaune ba sai mace mai abin yi, ko da kuwa ƙaramar sana'a ce, wanda ko ba komai za su samu sauƙin kallon me za su bata ko kuma tambayar kuɗi barkatai. Wani sa'in ma har ɗan turare sai ta sai masa, ko kuma hakan nan yana zaune kawai a ce masa yau fa shopping za mu tafi, kuma ni zan sai mana komai. Kaga bai sauraro shi kuɗinsa sai ya yi musu tanadin kuɗin aure kenan. An taru an taimaki juna ga kuma ƙarin danƙon soyayya. Soyayya gaman jini. Bari mu fara dai da 'yan matan adon gari da ke yin sana'a.
Domin jin sahihancin zancen cewa mai sana'ar ta fi samun samarin.
Kin ga dai ya danganta. In dai ana sakan maka, ana sakan maka, wata ran idan duk da ya kakare dole wata ran kai ma zaka saka tunda dai ana sakan maka. Amma idan ana ɗame maka ba a sakan maka, kai ma ko zaka ɗama naka. Duk wanda ta kama a yi zaka ce kai ma baka da shi.
Ko kina da shi?
Ko ina da shi, in dai ba a sakan min zan ce ban da shi.
Yanzu dole sai da taimakekeniya. Kin ga a matsayina na budurwa yanzu ina nema, kin ga ina sare-saren atamfofi ina siyarwa. To yanzu misali ina siyarwa mun yi da shi da ban ci gaba da sana'ata, to muna ci gaba da sana'ata ba abin da ba zan taimaka mai ba. Har ga Allah yanzu rayuwa aure sai mun taimaka. Ba za ki zuba namiji ido ki ce wai komai shi zan miki. Muna kallo abin da iyayenmu suke sha. Ba komai su suke yi ba, ba iyayenmu ne maza suke ba, su ma suna taimaka har a ci da mu. Kin gani ba zai yi ba, ni ma abin da na ga iyayena suna shi zan taimaka mijina mu samu mu rufa kanmu asiri ba inda ya ji kanmu.
Su ma a ɓangaren samarin tambayar ta je musu ko za su iya auren matar da bata sana'a? Jakadiya Sa'adatu Sha'aibu ta jiyo mana daga bakin nasu.
Zan yi auren macen da bata sana'a saboda daman haƙƙin shi da ita da tufatar da ita da komai na rayuwa a kaina yake. Za ta iya kuma in aura in hali ya kasance, saboda wani zubin mace in tana ganin tana dan iya ɗaukar nauyin kanta na wani abu, za ta iya baka matsaloli na wasu ɓangare da dama. Amma in kai komai kake mata dole sai ta bi ka, saboda wani zubin in tana ɗaukar nauyin kanta a wasu abubuwa wajen sa doka ta za ta iya kin bi, amma in ni nake ɗaukar nauyin ta na gaba ɗaya dole sai ta bi. Shine dalili na.
Eh, gaskiya zan yi auren macen da bata da sana'a. Dalili na, idan ina da hali ni zan bata jari tunda akwai sana'o'i daban-daban da za ta iya farawa.
To duba dai da Hausawa sun ce kyan tafiya dawowa, duk wanda ya tafi bai dawo ba, to tabbas tafiyarsa ba ta yi kyau ba, yasa muka sake yi wa wasu 'yan matan tambaya. Ko za su iya sanya kuɗinsu a cikin al'amuran gida?
Gaskiya ba zai yi ba. Ta ya za a ce lokacin biki ma sai na taimaka masa da abin da zai aure ni ma, kuma bayan in an shiga ciki ma ya ce dole sai an wani? A gaskiya ba zai yi ba, saboda ai haƙƙin duka yana gurinsa ba a guna yake ba. Shi ya saka gaskiya ba zai yi in auri mijin da gaskiya zan iya taimaka masa ba.
A'a, gaskiya ba zan iya ba, saboda ba ni Allah ya ɗorawa ba, mai gidan Allah ya ɗorawa. To ai magana ce a bayyane, ba ni Allah ya ɗorawa ba, shi ya ɗorawa. To akan me ni a gani na neman suna ne ma da neman wajen zama, a ce kin ɗauki kuɗin ki kin je kin yi hidimar gida da shi, to akan me in baki samu riba ba ai bai kamata ki gantalar da ɗan na hannunki ba.
Gaskiya ba zan aure shi ba, saboda koda idan na je gidansa ma ni zan ringa ci da kaina. To gwanda ma ai ban yi auren ba, hakan ma ba za ta yiwuwa ba, ba zan taɓa iya auren sa ba. Babu taimakekeniya, shi Allah ya ɗora kuma shi ya kamata ya ba ni zan ringa ci da kaina ba, shi zai ringa ci da kansa tunda shi ya ɗauko ni daga gidanmu.
To ai duk taimakawa kai ne uwar gida, tunda dai shi ma yana fita domin nemowa kuma ya kawo duk yanayin da ake ciki. Allah dai ya rufa mana asiri. Sai dai su ma a nasu ɓangaren mazan mun sake yi musu kome, inda suka ce ba za su auri mai sana'ar ba, domin kuwa zai iya zame musu raini.
Son samu na fi son mace mai sana'a, ba wai da taimaka min ba kuma ba wai ta yi min wani abu a cikin gidana wai da amfani da wani, a'a ba haka ba ne ba. Kawai dai wannan abun shi ma kamar wata garkuwa ne a tare da ita. Ni ina da halin zan iya auren mace mai sana'a.
A'a, ba zan yi auren macen da bata da sana'a ba. So saboda zan auri wadda take sana'a domin saboda yanayi na rayuwa ta taimake ni da wasu 'yan abubuwan. Dama shi zaman duniya haka yake, cuɗe na cuɗe ka ne. Ba zai yiwu na auri mace ya kasance cewa komai da komai ni ne naki ba. Ya kamata in nemi ke ma ki dan tallafawa wa gida ta wasu ɓangarorin. So wannan shine abin da yake akwai.
A ɓangaren masana halayyar ɗan adam kuwa ta bakin Dr. Idris Salisu Rogo cewa yi mazan sun kasu kaso biyu.
Akwai namijin da shi gold digger ne, shi ko da yaushe tunani yake ina zai je ya tona ya samo gwal. To irin wannan gold diggers din kullum suna ƙoƙari su ga cewa sun shying away from responsibility ɗinsu, abubuwan da yake haƙoƙinsu ne da Allah ya ɗora musu akan riƙon aure sun gaza, suna neman abin da ake kira wato defense mechanism, wani abu da su riƙe ya zamanto yana complementing wannan abin da suka gaza su yi kuma su ɗauke shi a matsayin right. Da yawa za ga wasu sai mai sana'a, sai yar masu kuɗi ko sai yar wacce take aiki da sauransu. Kuma idan suka auri irin wannan matan to lallai haraji suke ɗora musu ko kuma su sa su su yi wasu abubuwan da ba nasu. Yau matarka ko biloniya ce, haƙƙinka ne ka ci da ita, haƙƙinka ne ka kula da ita, haƙƙinka ne ka biya mata buƙatu, dukkan abin da ya shafi wannan gaskiya haƙƙoƙinka ne, ba haƙƙinta ba ne. So har sa hatta ma sa 'ya'ya a makaranta duk haƙƙinka ne, ko mun kuɗinta ita in ta kyautatawa ne, in ba ta yi ba kuma ba ta yi Allah laifi ba.
To ka rufe batu na ilimi, sanda ƙoƙari dakta. Wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo mana ra'ayoyinku a kan lambar waya 08091144995 muna da ku. Kafin nan bari mu je ga shafinmu na Facebook da FM Kano.
Domin babban jaka da Ahmad Gazali Yakubu ya ɗauko wasu daga cikin ra'ayoyinku.
Safiyanu Musbahu gaida saƙonka za mu fara kashe Baba Suda kenan. Ai duk mace da take da sana'a ta fi ƙarfin raini ko a wajen miji, balantana abokiyar zama ko kuma dangin miji. Shawara kyauta, ya kamata a ce kowace mace ta koyi sana'a. Baban gida Buba Fajewa ta kai ke cewa hakika Baba Suda, mace mai abin yi ta fi saurin auruwa, domin musamman yanzu mun fi son mai taro. Ku tashi lafiya. Nafiyu Abdullahi Unguwa uku yake cewa Baba Suda sarkin labari, yau kuma ta nan ɓangaren matan yan uwanmu ka bullo, to ai ina gurin wacce ba ta samun kuɗi. Yayin da ɗan ƙauye Bago yake cewa yin sana'a ga mace abu ne mai kyau da kuma amfani sosai, amma fa wata in ta ga tana da yan kuɗaɗen nan to auren ma wani gani gani take mai. Kabiru Sharif Muhammad Kebi ke cewa Baba Suda bambancin a fili yake, masu abin yi sun fi saurin auruwa. Sanata Lare Salamata Abakar ita ma dai tana goyon bayan wannan al'amari, ta ce lallai a ba masu shi. Musbawa Awaki kace Baba Suda, a nawa ra'ayin gaskiya mara abin hannu sai sun fi saurin auruwa saboda gudun gori. Zakiru Maniru ya goyi bayan wannan ra'ayi, sai kuma Salahuddini Usman na biyu shi ma dai ya mara musu baya. Abdulrazak Suleiman kuce ake yanzu fa ba mai buƙatar ce ma zaune a cikin rayuwa, sai dai Sha'ibu Ibrahim Muhammad ya ce marasa abin yi sun fi saurin auruwa. Sadiq Ɗorayi yake cewa maganar gaskiya matan da suke da wani abu sun fi saurin auruwa. Salisu Muhammad ya goyi bayan wannan ra'ayi nasa. Yayin da Musa na amarya shi ma da ke cewa basu da wa ma zai haɗa su, ai ba magami. Ibrahim ɗan Faira ke cewa masu abin yi saboda ta san za ta rufa kanta asiri. Bashir Sani magana ya abe yake cewa mai hankalin cikin su. Coach Ayo yake cewa gaskiya wannan zamanin masu abin yi sun fi auruwa, domin yanzu rayuwa sai da taimakekeniya. Shi kuwa Sha'ibu Rabi'u cewa ya ina ai marasa abin yi sun fi auruwa da wuri. Abdulhadi mai Chelsea Malumfashi ce ba su da ai masu abin hannu sun fi saurin shiga ko don rage mazajen su wata ɗawainiya, musamman yadda rayuwar nan ta take wuya. Sai dai Aliyu Abdullahi Rahama cewa ya shi dai bai yadda ba, ai marasa abin yin nan. To ko da yake Halifa ya kasa ya ce a wannan lokaci da muke ciki mata masu abin hannu sun fi auruwa kai da wurwuri ma. Yasir Kurami gani yake cewa me ya kawo wannan tankiya, domin a ganin sa shi lamari irin wannan lokaci shi ke bayyana komai. Amma dai Muhammad Junaidu cewa yake a baro masu abin yi. Masu haro suke daga cikin sakonninku da ke kallon ɓangarorin guda biyu. Wasu na ganin masu abin yi sun fi saurin auruwa, yayin da wasu ke ganin a wannan zamani akwai buƙatar tallafi. Gaba da gare ki.
To sani da ƙoƙari baba manaja, kai dama ai duk masu sana'a ne a gida. Kuma ka ɗora mu a kai. Yanzu kuma za mu je ga batun lamarin nan da ake ta jan hankalin al'umma, musamman ma mata, kan su daina, domin ba abu ne mai kyau ba. Ko da yake sun ce amana suka ɗauko, don haka dole su kula da shi. Mai sauraro, na san ka zuba kunne da namujiya ka ji wani batu ne wannan. To abu ne dai a fili, wato bincikar wayar mazaje da wasu daga cikin matan da ba sa son zaman lafiya suke yi. Duk da yin hakan zai iya tayar musu da zaune tsaye. Ga dai wata mata da ke yin wannan ta'ada.
Ina ɗaukar wayarsa ina ganin hira, ta ganin hira da mutane da 'yan matansa suna hira, amma duk ranar da na ga wannan gaskiya ni da mijina yana samun matsala saboda ba shi da abincin rana a ranar. Na dare ma baya gani, fuska ta ma bai gani ballantana ya ga wata walwalata.
Ba kya wani gaya masa ki ce kin
Ba na gaya mai ya na ga komai, zan bar shi a raina, amma yana ganin takun saka, yana ganin canji a rayuwarsa gaskiya, yana ganin canji tsakanin zaman mu ni da shi.
Wata rana aiko kin gano abin da zai hana ki cin abinci da bacci ko ma ajalin auren naki baki ɗaya. A ɓangare guda kuwa wasu matan cewa suka yi Allah ya tsare gatari da saran shuka, wai ba da su ba gaɗa a kabari.
Gaskiya mafi akasari saboda ba su yarda da su ba ne. Mafi akasari za su yi zargin suna soyayya da wata a waje, shi yasa suke ɗaukar waya suke bincike. Amma bincike ma a wayan mijinka ai ba daidai ba ne. Zaka je ka binciko abin da zai hana ku zaman lafiya a gida. Saboda in ka binciko zaka binciko ba daidai ba. Gaskiya sai kaga ana ta samun matsala akan binciken nan. Za kana bincikowa zaka ga sunan wance sunan wance, yan mata dai kala kala. Ya kamata dai mu daina gaskiya ba alfa.
To gaskiya ra'ayi ra'ayi ne, ni dai ban da wannan ra'ayin. Don gaskiya ban ga dalilin da zai sa in zauna ina bincike a wayar mijina ba, tunda shi ma ba bincika tawa ike yi ba. Wannan binciken ai fitina ike janyowa. In kina son ku zauna lafiya ba ruwanki da hurumin wayarsa. Yauwa, magana ta gaskiya ina ba mata shawara su daina wannan, ba tsari ba ne ba, bai dace ba.
To ko a nasu ɓangaren mazajen wani mataki suke ɗauka?
Rashin yarda ne kawai. Suna zargin ko amana da Allah ya ba su din, suna ganin kamar shi su iya su amana aka ba amanas. Shi namijin shi ma tunanin su ba zai iya riƙe amana kamar yadda suke tunanin su za su riƙe ba. Amma tabbas rashin yarda ce. Da a ce akwai yadda, ai ba za su iya suna bincike akan waya ba, saboda sun san ita waya ai sirri ce.
Duk mai waya to sirri ce a wajen shi. Akwai sirrikan da ba kowa da kowa ya kamata a ce ya san shi ba. Ko su kansu ai su ma suna da wayar, kuma su ma kamata ya su riƙe iya tasu, ba kowa ya bincika ba. To su ma bai kamata su bincika ta mijinsu ba. In dai har akwai yadda cikakkiya, to ba za su bincika wayar mijinsu ba, kawai rashin yadda ce. To kin san da yake su kusan dai su cin amana ya zama musu jini, yasa suke tunanin su ma za a ci musu amana. To kawai wannan shine dalilin da yasa suke binciken wayar mazajen su.
Akwai masu hikimar zance da suke cewa ita wayar miji tamkar albasa ce, kina yanka ta kina kuka. To kamar haka ne, kina buɗawa kina kuka. Ta yi ta hanyar buɗawan nan ki buɗo wani abu wanda zai saɓa da yanda kike so, daga nan kuma a zo a ta samun saɓani. Saboda da yawan aure da yawa yawa sun mutu ne a sanadin irin wannan buɗe wayar da mata suke wayoyin mazajensu. Ni ba ma mata ba, har ta namiji ba na goyon bayan wai ya riga bibiyar wayar matarsa yana cewa zai yi, saboda kowa a rayuwa yana da wani personal secret nashi. Ita tana da wani sirri watakila da ba za ta so ya sani ba, haka shi ma yana da nasa sirrikan. Na haka ni ina ganin bai kamata wai ki ce wata amanarsa aka baki ba. Amanarsa ta kulawa ce, ba wai ta bibiyarsa da cin diddigin.
Duba da dai addinin Musulunci addini ne da ya tsara wa kowane mahaluki bin doka da ƙa'ida, amma fa Musulunci cikin kulawa har da matan aure da mazajensu. A kan batun mun tuntuɓi malamin addinin Musulunci, Malam Ali Ɗan Abba.
To shi bincike kwata-kwata in dai na fitina ne, addinin Musulunci bai amince bai kuma yarda da shi ba, musamman kuma fitintunan da ke tsakanin auratayya. Yi la'akari da irin abubuwan da suke faruwa yanzu a tsakaninmu da yawaitar zawarawa, ɗan ƙanƙanin abu ne yake fusatar da tsakanin miji da mata. Wato shi sirrin ɗan adam Allah bai yarda ka dinga bibiyarsa ba, saboda in dai kamar yadda hadisi ya nuna, wanda da yake bibiyar al'aurar wani to ya tabbatar da cewa Ubangiji sai ya fito da sirrinsa har cikin tsakar gidansa, saboda haka ya tona masa asiri. Don haka wannan abin da take yi na ɗaukar waya ba zai amfana da ita da komai ba. Ƙarshen ta ma da ta bahaushe da yake cewa ƙazantar da ba ganta ba, saboda haka ta zama maka tsafta.
Allah ya sa mu dace. Da haka kuma za mu je ofishin kasuwanci mu karɓi saƙon talla. Idan mun dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. A nan kuma sabon shugaban hukumar Karota ya ce, ba tare da yin ƙasa a gwiwa ba, zai ɗauki mataki wajen kauda kowace irin almundahana da ake zargin ta baibaye hukumar. Gare jakada Abubakar Sabar ci gaban bayanin. Har ma da batun yadda ake zargi an gwabza faɗa a harabar hukumar a ranar Litinin ɗin nan.
Injiniya Faisal Mahmud dai shi ne sabon shugaban hukumar ta Karota, wanda a jawabinsa na kama aiki ne ya shaidawa manema labarai hakan, da kuma tsaya a nan ba, domin ya ce hatta direbobin da suka yi wa jihar Kano ƙaura, kasancewar hukumar 'yan Karotar ta matsa musu, zai duba akan lamarin domin su ci gaba da mu'amalarsu a nan jihar Kano, ta da dai direbobin 'yan kasuwa ne, kuma ita Kano kuma harkar kasuwanci ce ta bunƙasa Kano.
Muna sane da abubuwan da suke faruwa a wannan hukuma. Muna sane da irin karan tsaye da ake yi wa dokokin gudanarwar wannan hukuma. Cin hanci da rashawa, buga rasitun bogi, rashin da'ar ma'aikata, rashin biyayya ga shugabanci saboda gata na siyasa, danna marasa gata na siyasa, shigar da siyasa cikin aikin gudanarwar wannan hukuma, ƙin zuwa aiki, ma'aikatan bogi da sauransu. Waɗannan matsaloli sun tauye kimar wannan hukuma a idon jama'a a ciki da wajen Kano.
Dangane da batun karan battan da ake zargin ta faru a lokacin da MD ya je shiga ofis a ranar Litinin tsakanin 'yan karotan da wasu da ake zargin 'yan Kwankwasiya ne, mai magana da yawun hukumar ta Karota na Bilisi Abubakar Kofar Na Isa ya yi ƙarin haske.
A jiya da wannan abu ya faru, mun nuna rashin jin daɗinmu, mun yi ƙoƙari mun sanar da rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, ta kawo mana ɗaukin gaggawa a lokacin, kuma tana can tana gudanar da bincike. Duk wanda aka kama da hannu a wannan abu, to ba za mu ƙyale ba har sai mun kai shi gaban kotu, sai mun ga kotu ta hukunta shi. Hakan zai zama izina ga waɗanda suke ganin ko za su yi wani abu na rashin kyautawa ko na rashin mutunci a wannan hukuma. Wannan hukuma ta farfado da aikinta, ta dawo da mutunci fiye da yadda take a baya.
To Allah ya kyauta ya kuma tsare ya kuma ba da iko wajen gabatar da waɗannan ayyuka domin samar da daidaito tsakanin hukumar da masu ababen hawa. Abakar Sabu, Baba Suda.
Allah ya sa mu dace. Sanda ƙoƙari Baba Habu. Da haka kuma za mu je ga fanninmu na lafiyar jarirai da sada ku da jakadiya Salma Hamisu Musa.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Hadiza Ashiru da ke asibitin Aminu Kano, Inda za ta yi mana bayani akan idan ba a ba jariri mama ba yadda ya kamata, zai iya kamuwa da zazzaɓi ko? Da ma kuma yadda ya kamata uwa ta yi idan jaririnta ya kamu da zazzaɓi.
Sannan shayarwa, idan ba a ba yaro nono ya sha yanda ya kamata ba, shi ma zai iya kawo masa ciwo, saboda idan bai sha nono yanda ya kamata ba, jikinsa zai bushe kuma ga yunwa. Wasu kuma sai a sa abu a cikin bulumboti a ba yaro. Shan abu a bulumboti shi ma yana kawo yaro ya sha ƙwayoyin cuta, kuma yana iya sa ya samu zazzaɓi. So kaɗan kenan dai daga cikin abubuwan da muke gani suke sa yara zazzaɓi bayan an haife su. To me ya kamata uwa ta in ta ga yaro yana da zazzaɓi, jikinsa ya yi ƙuna? To a hanzarta a kai yaro asibiti, kada a tsaya siye-siyen magunguna ana ba yaro, saboda yaro jariri ba kowane magani ne jikinsa zai iya sarrafawa ba. So ya kamata a hanzarta a kawo shi asibiti. A asibiti likita zai gwada ya gani menene ya kawo yaron nan ciwo, menene ya kawo masa zazzaɓi. To sai abin da likita ya gani tukunna ya gano, sannan zai ba da magani daidai wanda ya dace da wannan ciwo da yake yi. So ya kamata mu kula da ka an ga yaro jikinsa ya yi zazzaɓi, jikinsa ya zafi, a hanzarta kawo shi asibiti. Haka zalika idan aka ga yaro jikinsa ya sanyi kalau, ga sutura dai a jikinsa amma jikinsa sanyi kalau, shi ma alama ce na cewa ciwo ya kama yaro, kuma jikinsa ma ya kasa ma yin zazzaɓin, a'a ya koma ya yi sanyi kalau, to wannan ma ya ci kenan, ya ci ƙarfin jikin. To sai a hanzarta a kawo yaro asibiti.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, Salma Hamisu Musa, Baba Suda.
Sanda ƙoƙari Maman Sabra. Da fannin mu na lafiyar jarirai, shirin na Baba Suda na wannan rana zai ɗiga aya a madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasayi shi ne jagoran shirin. Ma'azu Musa Ibrahim ne ya sanya min idanu. Aisha Ibrahim Abdul ta sada da ku ta kuma tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Gabar da na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji ƙan iyayenmu waɗanda suka rage mana, ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.